Dama domin wato aika saƙona ga jama'a, ko kuma more especially abin da ya shafe mu ne mu 'yan fim. Yana da kyau a ce duk lokacin da abu ya taso irin wannan, ko wani ya laifi ko ya karya doka, to yana da kyau a bi ta maslaha ta yadda doka ta tanadar, ba sai an ci zarafin mutum ba. A irin wannan abubuwa ne ya sa gwamnatin baya muka yi mata bore, saboda abubuwan da ake nuna mana mu 'yan fim, ana zuwa ana kama mu ba tare da dalili ba, ana mana abubuwa iri-iri, wanda kuma a wancan lokaci ni da kai muke tashi mu tafi gari-gari domin mu kwato wa 'yan fim ɗin na haƙƙinsu. Kai kake zuwa ka tashe ni da asuba ƙarfe 5, haka muka tafi Kaduna, muka je a wancan gwamnatin wanda yake es a wancan lokacin yana yaƙan mu. Haka muka je muna ta ƙoƙari mu ga cewa mun kwato kanmu 'yanci. A lokacin da muka gama portfolio ko gama zamanin Kwankwaso, ni ɗin ina ɗaya daga cikin wanda na ɗauki takarda na rubuta na wa Kwankwaso cewa lalle lalle in dai ana so mu a taimake mu 'yan fim, a baka sansu. A wannan lokacin Allah bai yi ba, ya ɗauki board member ya baka. So bai kamata a ce kuma kai da ni da kai muke wannan yaƙi ba, kuma a ce yau kai ka zo ka hau kujera kuma kana da same thing abin da wancan yake. To tsakani da Allah wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu gane cewa mu 'yan fim 'yan uwan juna ne. 'Yan siyasa ko da mun shigo muna musu siyasa, muna taimaka musu wajen kamfen, to bai kamata kuma mu manta da asalinmu ba. Ni ɗan siyasa duk inda yake, ko a matsayin president yake ko gwamna yake, bai isa ya haɗa ni da ɗan wasa ɗan uwana ba, kuma shi ne ɗan uwana. Kuma ni a wajena daraja ta ɗan wasa ɗan uwana ya fi nashi. Saboda haka yana da kyau mu dinga gane irin wannan. Amma wannan ba daidai ba ne, an yi ba daidai ba. Bai kamata kawai don mutum baya siyasa shi kenan a ɗauke shi a kulle shi. To magana ta ra'ayi, kullewa ba za ta canza komai ba, kashewa ma baya canza komai. Mutane nawa ne za a zo a ce suke kalmar shahada kuma su ce sai dai a kashe su? Su saboda haka aƙida aƙida ne. Ba zan taɓa manta ba wannan wasan da aka gama.